Abubuwan da ya kamata, benefiting ɗin da ya kamata Kannywood mu samu, mu ba a yi da mu. To if that will be the case, why not kuma ku yi naku platform ɗin Kadawood, maybe Kadawood Association? Wannan zai iya ba da daman cewa da an ji Kadawood ana expecting a ga artist ne daga Kaduna. An fi sani na da Nura MC Khan. Tun lokacin da na taso ina ƙarami, ni ma abocin kallon fina-finai ne, musamman fina-finan Indiya, don a wancan ƙarnin, ko in ce a wancan lokacin, ba mu da wasu fina-finai da muke da su da ya wuce fina-finan Indiya. Tun daga lokacin nake na fara developing interest na ganin cewa how I wish za a fara yin fim a Najeriya, mu ma mu dinga yi. So wayannan kalle-kallen da muke yawan yi sai suka ja ra'ayina. Duk abin da muka kalla za mu fita, muna da wani kango a unguwarmu, za mu fita mu shiga ciki mu fara rehearsal ɗin duk abubuwan da muka kalla a cikin fim. So a hankali a hankali muna wannan, wata rana kawai sai na ga an fara Hausa fim, muna kallo, aka ce ai fim ne kaza kaza na Hausa, this and that. So ana nan dai tafiya tana tafiya, tafiya tana tafiya, wata rana sai na ce kai, ni ma tun da dai a Kaduna aka fara fim ɗin nan ake yi, bari in nema inda ake yi so that ni ma in yi joining. So na dai shiga kamfaninnika da dama, ban samu na shiga na fito a cikin fina-finan ba. Sai wataran na je Lerawa Film Production, na yi registration. Bayan na yi registration a Lerawa Film Production, so shi ma dai a kamfanin ban yi fim ba, sai dai kuma akwai wanda na haɗu da shi wanda ake ce ma Yaya Bashi, shi ma a kamfanin yake. To a sanadiyan shi ne ya alƙawarin zai sa ni a cikin fim ɗin shi na 'yan makaranta. So wannan shine sanadiyan da na fara shiga fim a wannan fim ɗin na 'yan makaranta. Duk da dai cewa fim ɗin mun yi shi a lokacin an fitar da tallan shi, kowa ya ƙosa ya ga fim ɗin, amma har ya zuwa yau Allah bai yi fim ɗin ya fita kasuwa ba sakamakon wasu matsaloli da aka samu. Amma wannan shine dai fim ɗin da na fara na farko. Eh to, a gaskiya ni taurari na suna da dama a lokacin, amma dai wanda a lokacin nan gaskiya shine Ahmed S. Nuhu, Allah ya gafarta mai. Yana ɗaya daga cikin taurari na wanda saboda su ma na ji cewa kawai ina so na joining film. Wata daman tana zuwa ne ba zato ba tsammani. Dalilin da yasa na faɗa fina-finan Turanci wani ɗan akasi ne, ko kuma in ce wani ɗan challenge ne da ya faɗo a cikin industry na Kannywood, kamar yadda kai mentioning. Sakamakon muna ganin abubuwa suna tafiya, muna ba da time ɗinmu da kuɗinmu da komai muna producing, so wasu dama da suke zuwa daga wajen gwamnati in suka zo, mu kuma ana sidelining ɗinmu. So hakan ya bamu, yana matuƙan bamu ciwon kai. So sai muka gane cewa okay, so saboda mu 'yan muwa ne da 'yan bora, shi yasa ake ajiye mu a gefe. Abubuwan da ya kamata, benefiting ɗin da ya kamata Kannywood mu samu, mu ba a yi da mu. So hakan yasa ashe ba ni kaɗai bane abin yake ma ciwo, mutane da yawa yana musu ciwo. So from there kawai sai muka yi deciding cewa okay, to bari mu samu gwamnatinmu mu faɗa musu matsalolinmu so that sai mu samu mafita, don muna ganin cewa abin da yasa ake mana haka, gwamnatinmu ma ba sa wani ba mu wani gudunmawa da ya kamata kamar yadda abokan aikinmu ake ba su. So wannan dalilin yasa da muka je gidan gwamnati muka faɗa matsalolinmu, ya suka ce a to, if that will be the case, why not kuma ku yi naku platform ɗin Kadawood, maybe Kadawood Association? Wannan zai iya ba da daman cewa da an ji Kadawood ana expecting a ga artist ne daga Kaduna. Ana ganin wannan platform an san cewa okay, waina ana magana 'yan Kaduna ne. So wannan zai iya taimakon mu cewa gwamnati ta recognizing ɗin mu, in za ta taimaka ma 'yan jihanta, so through wannan platform ɗin za a iya amfani da shi a taimaka. So wuta ya tashi bayan da aka Aka yi registration ɗin wannan ƙungiyan Kadawood, muka fara abubuwa da activities dai, muka fara tallata wannan platform ɗin, muka samu amsuwa sosai. Sai challenge ya zo, eh, muna so mu raba kai, this and that, waye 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 waye. So daga nan wasu wanda suke ganin su ne jigajigai ko kuma masu faɗa aji, aka ce ai Nura MC ne shine. Ni kuma ni ba ni na ce ina so ba, an dai bani shugabanci ne, wallahi na ce ba na so. Aka ce lalle lalle ni ne zan jagoranci wannan tafiyan. So tunda na yadda, na amince, na yarda, dole in bada gudunmuwa na 100%. Na riƙo wuta iya wuta. So daga nan kawai sai aka ɗan samu, kusan zan iya cewa aka samu ɓaraka, wa'inda ma ban tunanin za su iya kira na akai ba suka kira ni, ai ana so a raba kawuna ne, waye mutu waye tashi, meye dalilin haka? Muka faɗa, eh, wasu suka fahimta, wasu kuma suka fahimta. Muka ce a Kannywood tana nan a matsayin uwa. In ana maganan general Hausa film, ana maganan Kannywood ne, amma mu mun ƙirƙiri Kadawood saboda muna so mu kawo sanity, muna so mu kawo ci gaba musamman within 'yan jihanmu, because Kaduna is quite different da irin sauran state. Muna da artists wa'inda ba addinin mu ɗaya ba, ba yaran mu ɗaya ba, kuma dukkan mu 'yan Kaduna ne. And kuma yanayin yanda duniyan ta ci gaba yanzu, zaka ga cewa mutane ne da dama suke zuwa suna magana akan entertainment. So with that shine muka samu dai muka yi nasara. A dalilin hakan 'yan English film ɓangaren kudanci da suka fara recognizing ɗin wannan platform ɗin, kawai suka fara kawo mana aikace-aikace. Daga nan kawai na joining a can. Qualities na aiki ɗinmu gaskiya is very poor, but now saboda challenge da kuma yanayin yadda 'yan kudanci suke shigowa da yanayin equipment, abubuwan da ya kamata a yi amfani da su na ganin an yi ingantaccen fim. So gaskiyan magana an fi mu a can. So a wannan lokacin gaskiya mutanen mu su ma suna ƙoƙari su ga cewa sun yi standard wanda cewan duniya za ta amsa. Netflix wani platform ne, international platform, wanda duk wani filmmaker burin shi ya ga cewa ya kai either content, films ɗin shi ya kai Netflix ko ya kai Amazon. Akwai wani platform, I cannot actually remember sunan shi. Wa'innan dai platform ɗin, saboda platform ne wanda suna da viewers, kuma duk content ɗin da suka yarda suka ansa, so wannan film ɗin ya kai film. So gaskiyar magana mu babban matsalar mu shine har ya zuwa yanzu ban iya breaking wannan cycle ɗin ba, because wata cycle ne a ciki, in ba kana cikin cycle ɗin nan ba, ko da a kudancin ma, in ba a wannan cycle ɗin kake ba, komun quality film ɗinka, komun ya yake, ba za ka iya yi ba, ba za ka iya shiga ba. But finally help na Rahama Sadau da ta shiga cikin aggregators na wannan circular ɗin. So kaga yanzu za mu samu kamar wani ƙofa ne aka buɗe ma Hausa film, wanda idan ka yi film standard za ka iya samun ka shiga daga nan ɓangaren arewa. Controversies da suke faruwa within the industry, kuma controversies abubuwa guda biyu ne suke kawo shi a fahimta na. Na farko, artist ko kuma ba ma artist ba, kowane ne da yake cikin entertainment, daga lokacin da ya ga cewa tauraron shi ya fara ƙasa ko ba a cece kuce a kan shi, so the best thing shine zai fara tunanin menene zai yi wanda attention zai dawo kan shi. Saboda yanzu an samu social media, this kaza, this kaza, abubuwa da kayi pop ya tafi. So sai ka ga cewa artist ya zauna, ya tsaya, ya fara tunanin, "Okay, what am I going to do in kawo cece kuce?" Saboda by the time da aka fara cece kuce, tauraron ka zai ƙara ɗagawa, su kuma mutane za su fara neman waye wannan, ya za a yi kaza kaza kaza, irin waɗannan abubuwan makamantan haka. So wannan shine abu na farko da yake sa yake kawo controversy. Abu na biyu kuma, abin da yake kawo mana controversy, kaga cewa abun ya kai tsawon lokaci ana magana da shi, shine dama fim ɗin da muka ɗauko tun fari, mun ɗauko shi ne kawai saboda kwamitin Hausawa, iya kwamitin Hausawa. Shi yasa to zaka ga cewa kuma ka san, I'm sorry to say, yaran mu idan abu ya faru fa an dinga alakanta shi ne har da zuri'anka har iya tsawon rayuwanka. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ba mu matsala. Amma yanzu in ka duba, ɗan kudanci suna zuwa fim, in za a yi ma koda na turanci ne, sai an haɗa da Hausa film actors, sannan labarin ma sai kaga an taɓa na arewa, sannan kaga an samu. Kuma yanzu duniya Irin fina-finan da take so kenan, indigenous film language.